Ga takaitattun labarai daga nan ɗakin watsa labarai na Arewa Yau, har ma da wasan. To jama'a, ga takaitattun labaran daga nan ɗakin watsa labarai na Arewa. Za ku ji cewa wani bene mai hawa uku ya rubta a birnin Lagos a unguwar Sunuga. Lamarin da ke zuwa makonni bayan da wani bene mai hawa bakwai ya rubta ya kashe kuma mutum bakwai. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta Lagos ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce suna zaƙulo waɗanda suke da sauran numfashi a guraguzan ginin da ya rubta ɗin. Hankula sun tashi a sashin haihuwa na asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa an sace ɗaya daga cikin jariran da aka haifa a asibitin. Jaridar Daily Trust ta ruwaito uban jaririn na cewa matarsa ta haifi 'yan biyu ne, inda ɗaya daga cikin matan da suka saci jaririn ta yi shiga irin na malaman asibiti kuma ta ce jaririn bai da lafiya, inda daga nan ta yi awon gaba da shi. Shugaban kwamitin ba da shawara na asibitin ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta dukufa neman matar ruwa a jallo. Mutum huɗu sun mutu a wani masallaci da ke Kabul a babban birnin ƙasar Afghanistan lokacin da ake tsaka da sallar Juma'a. Kafar yada labaran yankin ta ruwaito cewa an kai harin ne da bam lokacin da masallata ke sallah a masallacin. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Gwamnatin jihar Kaduna ta nuna damuwa kan cunkoson ababen hawa da aka samu a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, wanda ya janyo matafiya da dama suka tsaya a kan hanyar. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta Kaduna ta fitar, ta nuna cewa tana tattaunawa da kamfanin da ke aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna don ganin cewa an gudanar da aikin cikin ruwan sanyi kuma cikin gaggawa. An shafe tsawon lokaci gwamnati tana aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna, to sai dai matafiya na kokawa da yadda aikin ke tafiyar hawainiya. Tawagar ƙwararru ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano cewa Rasha ta aikata laifukan yaƙi a Ukraine, ciki har da lalata da kuma cin zarafi. Tawagar ta ce an tilasta wa 'yan Ukraine komawa Rasha, inda suka ce ana azabtar da su ta hanyar yi musu azaba da wuta. Gaban tawagar Eric Moses ya ce sojojin Rasha sun yi amfani da manyan makamai. To yanzu kuma ga labarun wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Spaniya ta ce 'yan tawagar ta mata 15 sun ce za su yi murabus muddin ba kori mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta ƙasar ba. Tawagar 'yan wasan ta ce zaman kociyan cikin tawagar saka su cikin damuwa. Tawagar ta ce zaman kociyan cikin tawagar na saka su cikin damuwa da kuma ɗimuwa a lokacin da suke gudanar da wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Zambia ta ƙaddamar da bincike kan cin zarafi da kuma lalata a cikin tawagar ƙwallon ƙafar mata ta ƙasar. Lamarin da ke zuwa watanni 2 bayan da tawagar ta samu damar zuwa gasar cin kofin duniya karan farko a tarihinta. Hukumar PAS ta ce duk da bata samu ƙorafi a rubuce ba, amma tuni ta fara gudanar da bincike kan wannan lamari. To ƙarshen labaran kenan da kuma takaitattun labaran wasanni.